Muna kira da wannan jagoran namu guda biyu da su ja mu su tafi da mu jam'iyyar APC da mu shine mafita. To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda mai tambaya ya tambaya, mun yi zama wanda ya shafi tun da kan jagoran tafiyar nan gaba ɗaya da lokacin ka gama mai girma Right Honorable Speaker da shugaban ƙaramar hukumar Rogo da jagorori da chairman na caucus da chairman na elders da kansiloli zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu da option A da ƙungiyoyin mata da ƙungiyoyin matasa. Mun tattauna kuma mun fitar matsaya kamar haka. Na farko dai, a wannan ƙarfafa ta yadda, mun yadda cewa mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagoran tafiya, kuma shine muke koyi da shi a wannan abubuwa da muka tattauna. Sannan wannan zama ya amince cewa da mai girma jagora da mai girma gwamna mun amince, mun yadda su tafi jam'iyyar APC da mu gabaki ɗaya. Ba don komai ba saboda ci gaban jihar Kano, ci gaban al'ummarmu da kuma ci gaban shi kanshi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Da mu muna hangowa kuma in Allah da haka yake cewa nasararsa da cimma burinsa da yake so ya yi na zama shugaban Najeriya, in Allah yadda za mu same shi a cikin jam'iyyar APC a nan gaba idan mun shiga. Don haka wannan shine matsaya kuma shi ne abin da muka tauna, kuma mun tsaya akan haka. Kuma muna kira duk wanda yake mabiyi ko wanda yake a cikin wannan tafiya ta gwamnati ya amince, ya yadda, kuma akan wannan matsaya muke. A wannan gaba muke kiran magoya bayan mu da dukkanin a ƙarƙar horo cewa ba mu yarda da cin mutunci ba, ba kuma wanda zai je cin wani. Da mai girma gwamna da mai girma jagora, dukkanin su jagoranmu ne. Ba mu yadda a je a faɗi wani abu da zai taɓa mutuncin wani a cikinsu ba. Ba ma tare da duk wanda je wannan tsarin. Sannan kuma muna nan akan ka'ida da tsari da Kwankwasiya mutuka raba, ba inda za mu je, muna nan a cikin Kwankwasiya, ba inda za mu je, kuma muna nan a cikin jam'iyyar da muke. Amma muna kira da wannan jagoran namu guda biyu da su ja mu su tafi da mu jam'iyyar APC da mu shine mafita. Jama'a, assalamu alaikum.
Muna goyon baya.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.